Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a, zan nuna muku yadda za ku rage friends naku a Facebook. Maybe wani friends nasa sun cika 5,000. Mutane masu muhimmanci sun yi adding nasa, yana so ya accept, amma ba shi da dama saboda friends nasu sun cika 5,000. Sannan wani kuma yana so ya adding ne, amma mutanen sun cika 5,000. Sannan yana jin gandan ya bi ɗaya bayan ɗaya yana removing nasu, saboda process ɗin akwai ɗan tsayi a cikin Facebook ɗin. So don ka biyo na cikin wannan procedure ɗin, zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ka yi adding friends 100, 200, 300, 400, 500 zuwa 1,000 ko 2,000 nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Duka friends ɗin ma in ka so za ka yi unfriend nasu mutum 5,000 nan take cikin awa 1, insha Allah za ka kammala. Ka bi wannan process ɗin duka bidiyon, insha Allah ba zai wani tsayin da ya fi minti 5 ba zuwa 6. Ka dage, ka jure, ka kalle shi complete, ka bi process ɗin, insha Allah kai ma in ka bi za ka yi unfriend na friends haka kamar yadda zan yi. So za ka shigo nan wurin da kaga rubuta Play Store ɗin nan kamar haka, sai ka danna ka rubuta Kiwi Browser, Kiwi Browser, Kiwi Browser. So gashi za ka gani Kiwi Browser Fast and Quiet. So sai ka yi installing nashi. Ni already na riga na installing nashi, kawai open ne zan yi. Kai in kai ma sai ka yi open nashi kamar haka, zai buɗe maka, zai kawo maka home page nashi. Ga yadda home page na Kiwi Browser yake: akwai Facebook, YouTube, Amazon, Wikipedia da sauransu. So sai ka shiga cikin Facebook din kamar haka, sai ka yi login account ɗinka. Ni da yake already ina da Kiwi Browser kuma ina amfani da shi, kun gani already yana kan Kiwi Browser ɗin, kawai zan danna ne. Kai kuma sai ka yi login naka. So idan ka yi login nasa kamar haka, idan ka duba a nan wurin zaka ga an sa maka 1. To tab 1 nake kenan a cikin Kiwi Browser ɗin. Yanzu haka a cikin Kiwi Browser ɗin nake. So gashi nan tab 1 inda kaga a rubuta. So sai ka danna kan 1 ɗin, zai baka damar da zaka yi adding another tab. In kai adding tab, so kaga ya dawo tab biyu kenan. Akwai ɗaya wanda kai login Facebook naka, yanzu ka sauke sabo guda ɗaya. A cikin sabo guda ɗaya ne ka shiga wurin searching ɗin nan, anan ake searching, sai ka rubuta Google extension, Google extension. So gashi nan Google extension, sai ka danna kansa kamar haka. So zai baka damar da za ka yi adding Chrome a cikin Kiwi Browser naka, sai ka danna kan Chrome ɗin. So idan ka danna kan Chrome ɗin, ya ɗan searching for a while. So gashi nan za mu ɗan yi zooming kaɗan a cikin nan inda ya kawo mu. So za mu ɗan yi zooming haka a nan saman nan, za ka ga ya baka wurin damar wurin da za ka yi searching. A nan wurin da ya baka damar da za ka yi searching, za ka rubuta toolkit, toolkit for Facebook, toolkit for Facebook. Ka rubuta abin da na rubuta complete, kar kai missing figures. Sun kai bari baka result mai kyau ba, bari baka result irin nawa ba. Sai ka danna search. So sai ka ɗan yi zooming out kaɗan. So ga information ɗin da ya baka, ya baka friend maker toolkit for Facebook, ya baka multi tools for Facebook. Sai ka danna kan multi tools for Facebook ɗin nan kamar haka. Shi wannan multi tools for Facebook ɗin kansa zaka danna. Dan ka danna, so nan wurin a rubuta add to Chrome. Bari ɗan yi zooming ka gani. Gashi nan a rubuta add to Chrome, sai ka danna add to Chrome kamar haka. So zai baka cancel da kuma OK, sai ka danna kan OK. Sai ka ɗan mu ɗan jira kaɗan. Yawwa, so already ya hau. Yanzu kaga ka ɗaura Facebook account naka akan Kiwi Browser, sannan kuma ka zo ka yi typing multi tools for Facebook, ka shiga cikin multi tools for Facebook ɗinka, ga shi ya adding account ɗinka. Ga shi nan account ɗinka ya riga ya hau kan Kiwi Browser, cikin kuma multi tools for Facebook. Sai ka zo nan wurin da ka ga rubuta total friends ɗin nan, view all ɗin nan, sai ka danna kan view all kamar haka. So za ga yana searching. To ba sai ya karasa searching ɗin nan ba, daga sama nan akwai wasu ɗigo guda uku, sai ka danna kan ɗigo guda uku nan, sai ka mai da Kiwi Browser naka ya koma desktop site. Gashi nan, ka danna kan desktop site ɗin nan, kan wannan wurin za ka danna. Kana dannawa, so zai koma desktop site na. Yana ɗaukan 'yan mintuna, zai iya ɗaukan minti 1 ko minti 2 kafin ya kammala searching nasa. So yau gashi na ya kammala searching ɗin. So za ga friends na ya watso mana. Bari ɗan yi zooming kaɗan ka gani. Ga friends na ya watso mana, friends na Facebook ga suna. So ta hanyar da za ka iya gane a Facebook ɗin kan nakan suwaye active friends da kuma suwaye inactive friends da kuma deactive friends. So kawai yana bambance active friends da inactive friends, wato friends da suka fi aiki da Facebook ɗin da kuma inda sun buɗe account ɗin ne kawai tun da suka yi adding naka kai accepting shi kenan, musu sake amfani da Facebook ɗin ba. So yana bada friend ɗin serially ne wanda suka zo a first page kamar haka. Nan ka duba za ka gani page, za ka gani a row yana bada mutum 20 20 ne, amma za ka iya mai da shi mutum 50 50 kamar haka.
Yanzu na mai da shi 50-50 yake bayarwa baro. Idan ka duba duka a cikin Facebook ɗin nawa, adadin friend ɗin da nake da. Yanzu mu je cikin Facebook ɗin nawa, sai mu duba adadin friend ɗin da nake da. Idan ka yi zooming in, a can sama gefen nan wurin, can sama gefen nan wurin, zaka ga a rubuta "Go friend page". Bari mu ɗan yi zooming ka gani. So gashi nan, "Go friend page". So sai ka danna kan "Go friend page" ɗin nan, zai kai ka direct zuwa cikin Facebook ɗinka. Sai ka danna kan nan ɗin nan, so ka dawo free, sai ka shiga cikin account naka. So gashi na cikin account ɗina, kana gani ina da friends mutum 4,025. Haka ne? To bari mu yi back, sai mu koma cikin inda muka fito. Yawa, so gashi nan mun yi back, mun koma cikin inda muka fito. Za ka gani yana ban mutum 50 ne duk row. To a duk row ɗin nan, ta inda zaka iya gane su waye suke amfani da Facebook din frequently da kuma su waye ba su yi, tunda suka buɗe kawai suka adding naka kai accepting, ba su yi. So yana bada abun serially ne. Wanda ya baka a first page, to su ne suka fi amfani da Facebook din. Wanda ya baka a second page, su ne the following numbers. Wanda ya baka a third page, su ne the following numbers. To haka har zuwa page 73. That's mean waɗanda suke number 73 ɗin nan, kwata-kwata ma Facebook ɗin su ba su yi, ko sun yi adding naka ne kai accepting, shine kaza kaza. So idan ka zo sai ka danna, misali ni bari danna number 5, tunda tutorial nake, bari in je into like kamar 13 to 15, sai in yi unfriend mutane kaɗan ka gani, kai ma sai ka je ka yi abin da kake so ka yi. So page 15, 16, 19, 20, 23. So bari in goge mutanen da suke wannan page din. Bari in goge mutanen, na ga mutum ɗaya da na sani. So bari in goge mutane da suke wannan, in yi unfriend na mutanen da suke wannan page din. So abinda za ka yi idan za ka yi unfriend na mutanen da suke wannan page din shine za ka danna wannan mark din ne. So idan kana so ka yi unfriend mutanen da suke wannan page din, page na 20 da wannan ɗin, ko za ka bi za ka danna wannan mark ɗin ne kamar haka. Gashi nan ga ina marking. So yanzu na yi marking ɗin mutum 50, na yi marking ɗin mutum 50, zan goge su. So yanzu na yi marking ɗin mutum 49, zan goge su. So sai ka zo sai ka danna kan unfriend ɗin nan da aka rubuta unfriend kamar haka. So zai tambaye ka, "Are you sure you want to unfriend 49 friends?" So kana so ka goge mutum 49, sai ka danna yes. Shikenan, zai fara gogewa. Kun ga ya fara gogewa, yana reading. Mu ɗan jira kaɗan. So yanzu gashi ya goge mana mutum 49. Dama ɗazu mu je mun duba friends ina da guda 4,125. Idan aka cire mutum 49, za a samu mutum 74, a 76 ko? Mutum 4,076. So sai ka danna close ɗin nan. Already ka riga ka goge guda 49. So yanzu mu koma zuwa cikin page ɗina a nan ɗin nan, go to friend page ɗin nan, mu shiga mu je mu duba friends ɗina yanzu nawa suka rage, ya ragu ne ko kuma bai ragu ba. So gashi na cikin account ɗina, za ka gani gashi na at once na goge mutum, at once na goge mutum 49. So haka in ka so za ka iya marking 100, 200, 300, 400, duka ka haɗe su ka goge su a lokaci guda, za ka iya goge su. So ku kasance tare da wannan YouTube channel ɗin mai suna Online Opportunities Hausa. Zan cika da kawo muku tricks, tricks, ƙananun tricks akan abin da ya shafi all social medias ma, duka duk social media da muke amfani da su, zan iya kawo muku ɗan trick kaɗan kaɗan wanda zai iya amfanin mu insha Allah. Na gode sosai.